Buhari ya fi Rarara butulci, in ji Abu Safiya. Abin tausayi, talauci ya kashe wani magidanci a Kano. Al'amarin Dauda Kahutu Rarara ya fara juyewa a hankali a hankali, inda yanzu ya fara samun magoya baya ko kuma mabiya akan abin da ya faɗa wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A taƙaice dai kusan kowa ya yarda ya amince cewa Rararan ya yi butulci akan abin da ya faɗa wa tsohon shugaban ƙasar na Najeriya wato Muhammadu Buhari. Sai dai wasu na ganin butulcin da Rararan yawa Buhari lafila ne idan aka kwatanta da butulcin da Buharin yawa talakawan Najeriya.
Mutane da yawa suna ganin cewa Rarara ya yi wa Buhari butulci, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Rarara ya yi wa Buhari me? To shi kuma Buhari ya yi wa talaka me? A ku kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba.
Mutane da dama suna siffanta maganganun da maganganu na butulci. Ni kuma sai nake cewa ai ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa, domin ainihin cikakken butulu shine Buhari.
Maganganun da yake cewa wai shi ya kamata in za a ba da minista a ce wai yana wajen, saboda duk kowane minista ya san da zaman shi, shi asuwa kare da gudun layya. Shi asuwa tsakani ga Allah duk arewa sai a rasa wanda za a ce za a ɗauko shi a ce in za a ba da minista sai an tabbatar yana wajen, sai Rarara.
Kaji wa haffara yake wa an koran mai 'yan sanda, kaji in ban da lalacewa ta ƙasar mu ta Najeriya, wa ta kai ta kawo maroƙi maroƙi wai ka ba su jami'an tsaro.
To amma me Rarara yake cewa akan waɗannan masu yi masa kulun kulufita da zafafan martani? Ga sautin muryar mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara wanda muka samu daga Freedom Radio Kano.
To waɗannan maganganu da aka yi suka tada ƙura ko wadda na yi, daman na ce ina jiran masu ba da amsa, ko ɗan kanzagin Buhari ya bani mukami, ko na samu kuɗi a gwamnatin Buhari ya zo mu magana. To amma waɗanda suka fara yin maganganun gaskiya ba su ishe ni ba da amsa ba, saboda su ba su san ta ina aka tashi ba, ta ina aka je har aka samu gwamnati, ta ina aka ɗau zomo, balle ma ina aka kama shi sannan aka zama wannan. Amma kawai magana ɗaya ce, shi wanda yake cewa Rarara ya yi kaza ya kaza, ya zo ya faɗi abin da ya yi a gwamnatin Buhari aka ba shi mukami ko kuma ya samu kuɗi. Ni ba ma sai ka faɗi abin da na yi ba ni. Babu duk wanda yake gwamnatin Buhari ko shugaban ƙasa Buhari da ya shugaban ƙasa bai kai ni ba shi gudunmawa ba. Gudunmawar da na baya ya zama shugaban ƙasa shi bai ba da ita ba. Wannan kenan mai aikata kan karki na zagin mahaukaci. Ba wai duk wani ba, mutum ɗaya ne wanda ya fi ni, shine wannan Bola Tinubu. Shine ya fi ni ba da gudunmawa a lokacin da Buhari zama shugaban ƙasa. Shi kaɗai ne kacal. Saboda haka waɗanda suke ba da amsa yanzu su 'yan tayi daɗi ne, su 'yan mai aikata, su 'yan mun san 'yan da mu aka mai aikata da mu a kulle ƙofa ne. To ina jiran dai in ji ko wani zai zo ya min wanda ya isa in bai magana akan shi, yanda zan dan yi ta gandan gandan, yanda zan yi ta gundun gundun tukunna in sha wata da faɗi. Amma yanzu magana ce dai wadda na yi na ce gwamnatin Bola Tinubu ta kwana 100 ta fi ta Buhari ta shekara 8, musamman ga duk wani ɗan arewa. Ba wata hanya wadda ta haɗa 95 a cikin 100 na arewa illa hanyar Abuja. Shekara 7 da Buhari ya hau mulkin nan, hanyar Abuja ba ta biyuwa. In za ka hau sai dai ka alwala. Haka nan muka dinga kare suka da zage-zagen da ake har aka zo ƙarshen mulkin nan. Daga hawan Tinubu zuwa yanzu ya an so mutum 560 a hannun 'yan bindiga na nanata, wanda bai sani bai je bincika. Saboda haka idan an ce yanzu daga kwali, na daga kwali ni ban kyauta mutum ba, saboda ni na san wannan. Su ma waɗanda suke faɗin haka ba su sani ba ne. Kuma magana kyauta zato da muka dinga yi wa Buhari, kowa zai ce ai to me yasa lokacin ana mulkin ni ban faɗa ba. Kyauta zato ko kuma da kyakkyawan niyya da muka ɗauki layin muna ganin abin da gaske ne da gaske ne. Ashe kawai mu mun zo mun tsaya nan gurin, shi kuma ya kulle gida da 'yan uwan shi gaba ɗaya. Kowa ya yi ya wawura abin da zai wawura, wanda duk suna nan waɗanda mai aka ce kuɗin da suka ɗauka ba san yadda suka kashe su ba. Sun iya bi kuɗin da ba za su iya kashewa ba su mutu. Su kuma ba damuwarsu a ce an gyara ƙasa ko an taimaki ƙasa ba. To alhamdulillah, ni dai ko lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hau, ko lokacin ana kamfen ɗin shugaban ƙasa, ba da miliyan 500, amma amin ta miliyan 500 in daina yin Buhari in dawo in yi Goodluck za a ban miliyan 500. Na ce ba zan yi ba, ni Goodluck ni ya ni Buhari nake yi. Da Buhari ya zama kuma idan akwai wanda ya bani kuɗi wanda ya kai miliyan 50 ko miliyan 30 ko wani abu ma makamancin haka, ya fito ya ce gashi ya bani, ko kuma ya bani aiki, ko kuma an ban mukami, ko kuma a cikin wanda aka ba mukaman su zo su faɗi abin da suka yi wanda ya yi makamancin nawa. Wani zai ce ni waƙa nake, to kai kai wakan mana. Kowa da baiwar shi, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. A baiwa ta dai, a baiwa ta irin baiwa ta ba wani wanda ya ba duk Najeriya Ba wanda ya ba da 10% ko 15% illa Bola Ahmed Tinubu sai ni a gwamnatin Buhari kenan.
To wannan dai ya tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara yana nan akan bakarsa 100%, wato bai canja ra'ayi ba daga maganar tashi ta farko wadda ta yamutsa hazo, wadda har yanzu tana ci gaba da yamutsa hazon. To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na gaba mai cike da ban tausayi da ban alhini, wanda wani magidanci ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu a sakamakon tsananin talauci da yunwa, lamarin da ya faru a jihar Kano. Mun binciki wannan labari ne da ya faru a jihar Kano na wata baiwar Allah mai suna Binta, wadda mijinta ya riga mu gidan gaskiya sakamakon rashin cin abinci saboda tsananin talauci wanda ya musu katutu ya wuce misali. Mijin da na Binta mai suna Sani ya kasance yana sana'ar faskare ne, wato sana'ar sare itatuwa waɗanda ake dafa abinci da su. Ya mutu ya bar matar tasa Binta da 'ya'ya biyar a cikin tsananin mawuyacin hali, ba abinci, ba makaranta, ba lafiya. Sannan kuma a halin yanzu ma matar tasa wato Binta tana ɗauke da juna biyu. A sakamakon yanayin da Binta take ciki na idda ga kuma tana ɗauke da juna biyu, hakan yasa ba ta iya fita ta nema wa kanta da 'ya'yan nasu guda biyar abincin da za su ci, wanda hakan yasa su kansu yunwar tana nema ta kashe su kamar yadda ta kashe mai gidan. Ita dai wannan baiwar Allah wato Binta tare da 'ya'yan nata guda biyar tun kafin ma mijin nata ya rasu suna zaune ne a wani guri wanda ba za a kira shi da gida ba sai dai kango. A ciki suke zaune suna rayuwarsu ta yau da kullum, wanda a yanzu kuma halin da ake ciki saboda tsabar rashin imani su mamallaka wannan gida ko kuma kango sun kai wa Binta takardar notice cewa su tattara nasu ya nasu su bar musu gida, suna so su yi amfani da shi nan da 'yan kwanaki. Ita dai Binta tun kafin mutuwar mijinta ta kasance tana sana'ar wankau ne da kuma surfe, wato tana karɓar kayan sawa ne na mutane tana wankewa ana biyanta. Sannan kuma tana sana'ar surfe wanda ake kawo mata gero ko dawa ko masara ta zuba a turmi ta surfa. Dukkanin waɗannan sana'o'in nata guda biyu ba ayyuka ba ne masu sauƙi, inda ita tana waɗannan sana'o'i, shi kuma mijinta wato marigayi yana sana'ar faskare wato faskara itatuwa. Baiwar Allah wato Binta mai shekaru 40 a duniya ta shaida cewa saboda tsadar rayuwa da kunci da aka shiga yanzu a Najeriya, sana'ar wankau ɗin ma da take yi na wanke kayan sawa mutane yanzu ba ta samu. Shi ma kuma mijin nata kafin rasuwarsa ya daina samun aikin faskare, duk saboda su ma masu ba su ayyukan ta kansu suke yi. Gaba ɗaya an faɗa rayuwar nafsi nafsi, sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta ta ce a haka suna ɗan gajajjalawa suna ba wa yaransu ɗan abin da suke da shi suna ci. Har ta kai ga ciwon yunwa ya kama mijinta saboda baya samun abincin da zai ci a cikinsa, wanda hakan yasa ya kwanta, gashi kuma babu abinci bare magani, lamarin da ya ƙara sakawa rashin lafiyar tasa ta tsananta. Ana cikin haka ne sai mijin nata ya roƙe ta akan cewa ta taimaka ta fita ta nemo masa ko naira 200 ne ta siyo masa abinci. Wala Allah idan ya ci abincin ya samu magani ya sha, wanda daga nan Binta ta tashi ta fita don ta nemo masa ɗan abin da zai ci. Sannan ya ɗan samu magani ya ɗan sha, saboda ƙirjinsa yana masa zafi matuƙa kamar yadda Bintan ta bayyana. Binta ta ce, "Na fita domin in yi fafutukar nemo kuɗin, amma ko kafin in dawo sai dai na zo na tarar da gawarsa ya mutu." Binta matar marigayin ta ƙara da cewa duk lokacin da 'ya'yanta suke jin yunwa sai dai ta tura su gidajen mutane su yi bara domin su samu abincin da za su ci, saboda halin da take ciki ba za ta iya fita ba, sannan kuma aikin ma ba samuwa yake ba. Binta ta ce, "Wata rana ba ma samun ko abincin ci, idan yarana sun dame ni da jin yunwa, sai dai na ta rarrashin su ina sa su su yi shiru." To a nan dai sai dai mu ce Allah ya ji kan wannan mamaci wato mijin Binta, ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, su kuma Allah ya kawo musu mafita akan halin da suke ciki tare da mu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kuma mun samu wannan labarin ne daga shafin hausaloaded.com. Ga kuma hotunan da shafin ya wallafa na wannan baiwar Allah tare da 'ya'yan nata da kuma gurin da suke zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil.
Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.